Albishir TV.
Tashar sahihin labarai
na gaskiya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu
da zaran mun ɗaura.
Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya koka game da rundunar 'yan sandan jihar. Duk jami'an tsaron Kano ba ni da matsala da kowa sai 'yan sanda, domin ba na ba su umarni su bi a matsayina na gwamnan jihar. Kalami yana fitowa ne daga bakin Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, a lokacin da yake tattaunawa da Albishir TV. Yana wannan magana ne a fusace cikin ɓacin rai, yana cewa ba shi da matsala da duk wani kaki da ke jihar Kano illa 'yan sanda, domin baya ba su umarni su bi a matsayinsa na shugaban tsaron jihar baki ɗaya a matsayinsa wato. Ko me ya sa jami'an tsaro wato 'yan sanda ba sa bin umarnin Abba Kabir Yusuf a jihar Kano? Abba Kabir Yusuf ya ce za a yi zaɓen ƙananan hukumomi a Kano a watan Nuwamba. Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya magantu, inda gwamnan yake cewa ba inda zan je yayin yin zanga-zangar lumana, kuma a shirye nake na karɓi ƙorafin al'umma domin miƙa wa shugaban ƙasa Tinubu. Gwamnan dai jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sanya ranar da za a yi zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kano. Ranar 30 ga watan Nuwamba 2024 za a yi zaɓen ƙananan hukumomi guda 44 a jihar Kano. Kar ku manta, wannan labarin suna zuwa muku daga tashar Albishir TV. Idan yau na farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa sanarwa domin muna ɗora sabbin shirye-shiryenmu suke samun ka.